A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'an bi ihsani ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin watan wani nau'in alfadari da ake kira barzun, wanda wannan nau'in alfadari za ga ya fi ya ɗan ɗara alfadari girma kaɗan, kuma yawancin shi an fi samun shi ƙasar Misira. Ga abin da Shafi Gani Annabulisi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 40, babu ba'i, babi da yake magana akan harfin ba'i, yake cewa shi wannan nau'in alfadari da ake kira barzun wani mutum ne mai matuƙar ƙoƙari, mai tafiya a cikin neman halak, sannan kuma lalle duk wanda ya mafarkinsa mutum zai samu al'amuran duniyarsa za su ɗan ɗaga, ma'ana za a samu wani alkhairi. Ko kuma aka ce a wata mace ce mai matuƙar alkhairi, mai matuƙar muhimmanci, za a yi rigima da ita. Wasu ka ce a wani alkawari ne za a ƙulla da wasu mutane har da mata a ciki, amma kuma akwai taslid, watan kaman akwai watan abu da zai zo kwatsam na rashin daɗi a cikin wannan harka ɗin. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.